Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mafarkin Farida, kashi na 48 na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Gidan ba ko tsinke a ciki, abinci ma a gidan sai da abinci suka siyo. Rana a saman bedsheet suka kwanta kawai. Washe gari kuwa kuɗin Belloti 200,000 ya cire ya samo musu ƙatuwar katifa da tarkacen kayan girki. Sai abin da ba a rasa ba. Kayan abinci suka siyo daidai gwargwado, sai kuɗin cefane da suka rage. Haka a ciki sai da aka sake turawa Hajiya kuɗin abinci 5,000. Gidan nasu ɗakuna uku ne da falo, kowane ɗaki da toilet ɗinsa, ga store da kicin da compound. Gidan ya haɗa har da flowers, ga wajen parking wanda zai ci motoci uku. Ko'ina ya sha interlock, ga tiles har jikin bango. Gida ne ba na wasa ba. Belloti ya ce da zan samu kuɗi gidan zan saye kawai ya koma namu. Farida ta ce gaskiya ya yi wallahi, ba mu da kunyar kowa. Yanzu da a ce akwai furnitures, yaushe zan hana kowa zuwa? Ko na ce wa malam mun yi sabon gida ya yi min furnitures ɗina na aure. Allah ya kiyaye, ni zan miki da kuɗina. Suna haka Manal ta kira Farida. Daga ta ta ce, "Anti mai duniya, kin bar ƙauye ne?" Farida ta ce, "Ai mun koma gida." Manal ta ce, "Mu fa har yau muna Bauchi. Me kuke yi?" "Muna hotel, honeymoon muke yi." Kun shiga uku wallahi. Dariya Manal ta ce, "To ki bani account, Yarima zai miki kyauta." Farida farin ciki ya kama ta, ta ce, "Ki ce ina godiya, kar a yi min ƙaramar harka." Manar ta yi dariya ta ce, "Yana jin ki, yana jin ki ma ai." Dan Farida akwai son kuɗi, ta san yanzu ta ɓarke ta ta zance. Farida ta ce, "To me za a fasa? Duk wanda ya ce baya son kuɗi ai ƙarya ya faɗa, kowa yana son kuɗi. Yanzu idan baka da shi babu mai harka da kai, idan kana da kuɗi ko ba za ka ba da ko sisi ba, haka za ka ga ana ta ƙaunar ka, ana ji da kai." Manar tana dariya ta ce, "Ai na yi zaton kin manta da harkar kuɗi ne. Wallahi Manar kin raina ni da yawa, sai na faɗa wa Yaya Yazid a gaban Fuzail kike min haka ko? Ina mijin naki?" Manar ta tambaya. Fuzail da gaji an tambayi Belloti ya ce ta baki account, ni bana son gulma. Manar dan ta tsokani Fuzail ta ce, "Ba wa Yaya Belloti mu gaisa, dan yayan mu." Allah sarki Manal ta furta. Fuzail yana saman kujera tana ƙasa zaune, sa ƙafa a wuyanta tare da danna kanta ƙasa. Manal ta saki ƙara amma bata fasa tambayar Belloti ba. Ta ce, "Anti kin yi dace wallahi. Ai ni ban san Belloti ya kai haka ba sai ranan nan. Wani santalele da shi. Anti ana holewa." Farida ta ce, "Ke fa munafuka ce Manal, shi yasa bana ɗaga miki ƙafa." Manal tana jin Belloti yana cewa, "Sweetie, zo ki gani ta Muhammadu Belloti mai komai dozin." Manal ta dinga dariya ta ce, "Ina jira na kawai." Ta kashe wayar tana faman dariya. Fuzail ya kalle ta kawai ya ce, "Sai kin haifar min jariri ya faɗo yana sheƙa dariya ko? Ki ta dariya ke ɗaya." Manar ta ce wani suna ne na ji yana gaya Farida, shine ya bani dariya. Shi ma Fuzail dariya ya ce, to ya ji daɗin aure ba dole ya kira matarsa da kowane suna da ya mishi daɗi ba. Fuzail nan take tura Farida 500,000. Farida sai murna take, ta sake kiran Manar ta ce, "Ki bashi ne mishi godiya." Fuzail ya ce, "Ki ce kawai na amsa, ni ma na gode. Tukuicin kwaɗa min botiki da watsa min ruwan da ta yi." Farida ta ce, "Ina jin sa, to ki ce ya yi haƙuri." Tana ta dariya. Manar ta ce an gama mai injin dab, sunan da ta ji ɗazu Belloti ya kira ta da shi. Lokacin Fuzail ya gaji da halin Manal, tana ta bashi dariya, koma bedroom ya kwanta. Yana so ya yi bacci, in ya biya mata ya san ba baccin za ta bashi ba. Shigowa ta yi ya ce, "Don Allah kar ki zo ki hana ni bacci. Ke kwata-kwata ba a zama lafiya da ke, hannunki baya zama kurin." Dariya ta yi ta ce, "Ai kuwa sai na zo in dai ba wani, ai kuwa sai na zo tunda dai ka nuna ma ba ka so na zo. Ni ma fa kwanciyar zan yi na yi bacci. To don Allah ki tafi falo ki kwanta saboda yau fa azumi nake yi." "Azumi? Shi yasa dama duk inda na zauna kake wani korata, ai ko yau sai na ɓalla azumin nan. Inda dai baka faɗa min ba." Dariya Fuzail ya ce, "Don Allah ki haƙuri, kina gani fa kusan ƙarfe 5 na kusa samun ladana." "To me yasa baka faɗa min ba? Ka ce za ka yi azumin nafila. Ai ya kamata dai ka faɗa min."
Zuwa ta yi tsalle a gadon ta hauro, ai kuwa ya jawo fulo ya rufe fuskarsa. Cakulkul ta hau mai tana jan shi. Ki yi haƙuri don Allah ki tashi ki tafi. Nan gaba zan riƙa faɗa miki. Ganin ba ƙyale shi za ta yi ba, ya yi mata fuska wai don ya mata barazana, amma ina. Tashi ya tafi, ai kuwa ta jawo rigarsa ta ci kwikwiye. Dole ta bashi dariya, ya hau shirin dariya inda ta dage wa Allah dole sai ta ɓalla mashi azumi. Ficewa ya daga ɗakin da gudu ya rufe ta. Bai dawo gida ba sai da aka sha ruwa, ya alwala ya wuce masallaci. Ƙwanƙwasa mata yayi ta ce waye? Ki buɗe. Jin muryarsa ya sa ta buɗe tana cewa oyoyo an baby. Kallo ya bi ta da shi yanda ta yi wani kyau na musamman, sanye take da wata English gown. Iyakarta ƙasan gwiwa, mai siririn hannu ce. Kunya ta ji yanda yake binta da kallo, ya ce to yanzu ai sai ki zo ki karya min azumin ko? Jawo ta yayi. Manal ta ce sai da ka gama shan ruwa shine zaka ce mini wani in zo in karya min azumin? Dan Allah kar ka ƙaraso ma, ka je ka siyo min kifi, shi nake so na ci anjima. Tunda sai anjima ai sai mu je mu ci a can ko? Shikenan ta furta tana jin kunya yanda yake binta da kallo. Ta ce menene kake kallo na haka? Kin yi kyau ne da yawa, kayan sun yi miki kyau sosai. Juya na gani. Juyawa tai tana murmushi. Ya ce wow, kin yi kyau, rigar nan ta karɓe ki. Manar har da cewa na ji daɗi sosai. Fuzail ne ya fara dariya inda ya ji ta wani maƙale murya tana ƙara cewa ta gode. Ya ce wallahi baby kin lalace da yawa. Dariya ce ta ce dama ai ka san mu 'yan ƙauye idan muka tashi ba mu iya lalacewa ba. Tunda a gabana kika lalace ai shi kenan, haka ake so. Dama abin da nake so kenan, cewar Fuzail. Ɗaukan ta ta ce me ka ci ne yau? Fresh milk kawai, sai mun fita zan ci abinci. Wanka ya shiga ya fito ya je sallar isha ya dawo. Yana dawowa Manar ta shakare cikin wata doguwar riga ta atamfa mai aljihu da kwala. Ta yi kyau, fuskarta ta fito a babbar yarinya. Fuzail kuwa wani ɗanyen yadi ya saka ruwan ƙasa, sun zuba kyau. Hannunta ya riƙe suna fitowa. Wata dalleliyar mota da ke ajiye a hotel ɗin baka suka shiga. Shi ke driving da kansa, suka je yawon shaƙatawa suka dawo. Suna shigowa bedroom ta tafi ta kwanta ta ce wallahi na gaji sosai. Duk fa yawon nan da muka yi a mota muka yi, ba wani wajen muka je ba, amma yanzu kin koma langwai sai ki ce wani kin gaji. To ai bebinka ne da gani yake gajiyar da ni. Yau kuwa su Falaki sai murna suke, malam ya yarda ya canja musu sunaye. Falaki ya koma Suhail, Masatura ta koma Arfa, Sa'iha ta koma Suhailat, Alhakkatu ta koma Rauda. Har a school an canja musu suna, yanzu duk wanda ya kira su da sunan da ba sa yarda ma su amsa, dole sai ka kira su da sabon suna. Hajiya kuwa ta haukace, duk ta lalace, jin malam ya manta da ita har yana neman auren wata bazawara. Hajiya har da kuka tana nadamar halayenta. Hakan ya sa ta shiga kiran malam a waya amma ya ƙi ɗagawa. Kunyarta ta danne ta zo har gida tana kuka tana ba malam haƙuri. Duk ta rame ta lalace. Su Arfa sai malam suke ba haƙuri amma malam ya ƙi yarda. Har Farida sai da ta kira waya tana roƙonsa don Allah malam ka yafe mana abin da muka yi maka. Malam ya yi mamakin canjawar Farida, ba ƙaramin farin ciki ya shiga ba. Lallai aure rahama ne, wai Farida ke ba da haƙuri. Bai gama mamaki ba sai da ya ji ta ce ya nema mata yafiya wajen Yaya Yazid. Malam saboda haka ya ce ya yafe musu kuma zai dawo da Hajiya, amma sai ya tabbatar ta daina ƙazanta, sannan kuma dole sai ya ƙara auren shi. Farida a hakan ma godiya suka yi. Kullum da Fuzail ya ba Farida kuɗin da Fuzail ya ba Farida da shi suka zuba furnitures a gidan masu kyau 'yan ƙasar mu Najeriya amma kalar na 'yan gayu. Sannan Belloti ya fara aikinsa a gidan mai. Yana ta ƙwazo ga riƙon amana ba zalunci, yana samun kuɗi sai abin da Farida take so. Sai lokacin Farida ta fara kiran ƙawayenta su Walida tana damun su da yaushe za su zo ne. Sun ce za su samu lokaci su zo. An tura mata ankon Rumaisa da Shukura. Tuni Belloti ya siyo mata aka kai ɗinki wajen haɗaɗɗen telan su. Belloti kuwa tun da ya fara samun kuɗi kusan kullum sabon kaya yake sakawa. ‘Yan daidai ƙarfinsa yake siya, ƙananan kaya da manyan kaya. Haka Farida komai ya gani idan ya masa sai ya siyo mata. Belloti yana ofis a gidan mai, wata Ibo ta sha ƙananan kaya sun mata kyau.
'Yar gayu da ita ta faka a rantsatsiyar motar ta za ta sha mai. Belloti ya hango ta ya ga kayan sun masa kyau. Fitowa Belloti ya har wajenta da ɗan turancinsa ya tambaye ta, "Dan Allah ina kika sayi kayan nan?" Murmushi ce ta ce, ai a Sabon Gari ta siya, boutique ɗin ƙawarta, ta bashi adres ɗin wajen. Belloti sai ya je can ya siyo wa Faridansa har da wasu kalolin, yana komawa gida da su. Ya shiga ƙarfe 8 ya iske Farida ta sha gayu cikin wani wando tirikwata da riga mai siririn hannu. Gashin nan ya sha gyara, ta yi wani fresh. Kowa ya kalli Farida ya san tana jin daɗi. Yanzu ta yi wani kyau. Belloti a gabanta ya tsaya tare da riƙe haɓa ya ƙura mata idanuwa. Ya tsaya kamar gunki. Dariya ba Farida ta ce, "Baby, mene haka kamar gunki?" Bai kula ta ba, ya ci gaba da kallonta kuma bai motsa ba. Gida ya sha gyara sai kamshi yake ta ko'ina. Farida ana kallo a wata plasma TV ƙatuwa. Miƙewa ce ta ce, "Bari na kawo maka ruwa." Belloti ya washe baki ya bi Farida da kallo. Farida tana ta farin ciki jin daɗin yadda Belloti yake kallonta, ta san ta burge shi. Zuwa ce ta kawo mishi zoɓo mai sanyi, bai sani ba ma sai da ta ce, "Baby, kin yi kyau ne sweetie." Karɓa yayi ya sha yana "Nagode." Sai da ya sanya makoshin sannan Farida ta ja shi ɗaki ta ce, "Mu je a yi wanka." Belloti ya ce, "Sauri zan yi na yi wankan nan, yunwa nake ji." Farida ta ce, "Ga girki can mai shegen daɗi, na maka abin da ka fi so." Taya shi ta yi ya cire kayansa sannan ya shiga wankan. Ta ce, "Ko in zo in taya ka?" "No, kar ki ɓata min kwalliyar nan da kika yi, yanzu zan fito." Tun da Belloti ya fara samun kuɗi yake tura iyayensa kuɗi wanda za su siyi kayan abinci. Sai haushin Farida suke ji, sun san tana can tana karɓewa Belloti kuɗi. Ya auri 'yar bariki. Gwaggo ta ce, "Bari na samu lokaci da kaina zan je birni na gani da idona. Ya auro karuwa ga baki ɗaya ya haukace a kanta. Wallahi ba zan yarda ba." Lokaci yana ja yayin da auren Tanko ya zo gab saura sati ɗaya. Sai lokacin Ummi ta damu Fuzel ya dawo za ta tafi, amma tana so ta ga surukarta. Sai lokacin Fuzel suka dawo gidan sarki. Sun yi wani kyau da haske suna ta hutawa. Ummi sai wani ji take yi da Manal. Ba dama ta ga Manal a kicin sai ta dinga faɗa wai cikin ta kar ya samu matsala. Haka 'yan gidan kowa ƙaunar Manal yake yi sai wanda ba a rasa ba. Saboda duk yanda ka kai da samun masoya to sai ka samu makiya, ba yanda za a ce kowa sai ya so ka. Saboda haka akwai wanda ba su damu da wata Manal ba a gidan. Sama-sama ake yi da su, ba yabo ba fallasa, musamman 'yan ɓangaren amarya. Yau ƙarfe 9 Manal tana sashinta Ummi ta shigo ta samu Manal tana gyara kicin ta gama girki. Ummi ta ce, "Ba kya jin magana ko Manal? Me yaron ciki lallaɓawa ake yi, kina gani kamar ba wani abu ba ne. Wallahi sai ki samu matsala. Dan Allah ki ƙyale jika na ya zo duniya lafiya. Ku yara dama sai haƙuri, san ba ku san ciwon jikinku ba." Dariya Manal ta yi tana mamakin Ummi yadda ta damu da ita da yaron cikinta. Ta hana ta sakewa ba za ta yi komai ba. "Insha Allah na daina Ummi, zan kiyaye." "Haka kike cewa kullum, kuma ki dinga rage ƙarfin AC kar sanyi ya kama shi ya zo ba lafiya." Manal tana dariya a ranta ce, "To Ummi." Yanzu ta gama ta daina takura musu, yanzu kuma soyayya ta dawo kan cikinta.
Ummi ce ta kalli Manar ta ce, "To girkin me kike yi kuma?" "Prince ne ya ce ne mashi girki, yanzu zai dawo." "Ke kuma sai ki biye masa, duk ga 'yan aiki nan ko ina, iyayen mazan zamani za ki biyewa?" Manar ta ce, "Ummi, faɗa zai yi min fa, ai ban isa na ƙi yin girkin nan ba da na shiga uku yau." Ummi ta ce, "Ku maza suke zarewa ido, iyayen yaron nan ya yi yawa. Bari ya dawo, mutum yana da juna biyu ba za a bar shi ya sake ba." Fuzan ne ya shigo yana jin maganganun su Ummi. Me suke cewa? Ya ce, "Ummi, zuga mun mata kuma za ki yi ta raina ni? Fuzan, na fuskanci ka raina ni. Yanzu ban hana ka sa yarinyar nan aiki ba." "Kai Ummi, wani aiki ta yi? Wannan so nake ma ta je ta gyara min sama na." Ummi ta kalle ta da cewa, "A'a, ka bar ta ta huta. Ni sai na gyara maka saman naka tunda baka son yan aiki." Manal tana jin daɗi a ranta. Fuzal dan ya kori Ummi ya fara kashewa Manal ido ɗaya. Yana mata wani sigina da gira da ido. Ba shiri Ummi ta tafiyar ta, ta san nan nata ba kunya ce da shi ba.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.